شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Talata, yau 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 30 ga watan 7, miladiya ta 2013, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi da jihar Bauchi, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna za mu tashi cikin tafsirin Suratul Isra. A kai tsaye za mu shiga tafsiri saboda mu samu isasshen lokaci, don haka ba za mu samu amsa tambayoyi ba. Bismillah, Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير.
Wannan sura, Suratul Isra, ita ce sura ta 50 a jerin gwanan saukan surori na Alkur'ani, sannan kuma ta sauka ne bayan Suratul Qasas, gabanin Suratul Yunus. A cikin masahif, littattafai na Ƙur'ani, ana kiranta Suratul Isra da wannan suna, Suratul Isra. A zamanin sahabbai sukan ce da ita Suratu Bani Isra'il, Suratu Bani Isra'il, saboda a cikinta an ba da labarin Banu Isra'il. Sannan ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisi sahihi, tana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama la yanamu hatta yaqra'a az-zumar wa Bani Isra'il. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya bacci har sai ya karanta Suratu Zumar, ya kuma karanta Suratu Bani Isra'il. Ta kirawo ta da wannan sunan, Bani Isra'il. A hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa game da wannan surar, Suratu Bani Isra'il da Suratul Kahfi da Suratu Maryam, yake cewa innahunna min al-itaqil uwali wa hunna min tiladi, innahunna min itaqil uwali wa hunna min tiladi. Wato suna daga cikin surori na farko farko, sannan kuma suna daga cikin tsohuwar ajiyata. Wato yana nufin su ne surorin farko da ya haddace a Alkur'ani. Akan kirawo ta da Surat Subhana, amma ba sosai ba. Akan ce mata Surat Subhana saboda ta buɗe da wannan kalmar, subhana alladhi asra bi abdihi. Sura ce Makkiya a gurin da dama daga cikin malamai, ce sura ce Makkiya, kuma a ce gaba ɗayan malamai abin da suke faɗa kenan, illa iyaka Sukan ambaci wasu ayoyi daga cikinta su ce waɗannan ayoyin a Madina suka sauka, kamar faɗar Allah ta'ala da yake cewa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghayra wa idhan lattakhaduka khalila walaula an thabbatnaka laqad kirta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Suka ce waɗannan ayoyi sun sauka a Madina, amma sauran gaba ɗaya ayoyi ne Makkiya. Wasu suka ce banda waɗannan ayoyin akwai aya da take cewa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nas, ita ma wannan aya ce Makkiya. Wasu suka ce banda ita akwai faɗar Allah wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wasu sun ce ita ma wannan aya ce Makkiya. Wasu sun ce banda ita akwai faɗar Allah a ƙarshen sura innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada, har zuwa ƙarshen surar. Wasu sun ce wannan ma ayoyi ne Makkiya. Haka nan wasu sun ce ayar yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, sun ce wannan ma aya ce wacce ta sauka a Madina, madaniya ce. Wasu sun ce haka nan ayoyin da suka yi magana akan wasaya ɗin nan, wasiyoyin nan, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, da wala taqrabu zina, da kuma aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl, da wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin. Duk sun ce waɗannan ayoyi ne waɗanda suka sauka a Madina. To wannan ra'ayi ne wasu daga cikin wasu malamai. Wasu malaman kuma kamar Ibn Ashur suna ganin waɗannan ayoyin ma duk a Makka suka sauka, saboda haka a wajensa surar gaba ɗaya Makkiya ce zalla, babu ko aya ɗaya da take madaniya. Wannan sura tana karantar da abubuwa daban-daban. Ta ƙunshi tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ne da Allah ta'ala ya aiko da gaske, ba wai da'awar annabci yayi ba kamar yadda Qurayshawa suke faɗa. Hakanan tana tabbatar da cewa Alƙur'ani wahayi ne daga Allah, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yake faɗarsa da karan wato da raɗin kansa, Allah ne yake masa wahayinsa. Sannan tana tabbatar da falalar Alƙur'anin da kuma falalar wanda aka saukar masa da Alƙur'ani din, shine manzo sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda surar ta tabbatar da cewa Alƙur'ani mu'jiza ne, a gagara koyo ne, babu wanda ya isa ya kawo kwatankwacin Alƙur'ani komin gajartar ayar. Hakanan tana tabbatar da wato kaɗaitakar Ubangiji wajen bauta, shi kaɗai cancanta a bauta masa, ba wani wanda ya cancanci bauta sai shi kaɗai, kamar yadda take raddi ga soke-soken mushrikai da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi na Alƙur'ani. Hakanan surar tana tuna wa ɗan adam ni'imar da Allah ta'ala ya masa, tana kuma tuna masa cewa ni'imomin da Allah ta'ala ya masa waɗanda suke kewaye da shi dukkaninsu suna nuna cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne wanda ya cancanci bauta, kuma suna tabbatar masa da gaskiyar tashin alkiyama. Kamar yadda wannan sura har ila yau tana kunshe da bayanin falalar shari'a ta addinin musulunci da kuma hikimar da take kunshe cikin wannan addini. Hakanan surar ta taɓo batun abubuwan da suka sa Allah ta'ala ya riƙa halaka wasu al'ummomi da suka gabata, cewa al'ummomin da aka halaka an halaka su ne saboda wasu dalilai, wasu laifuffuka da suka yi suka ja Allah ta'ala ya halaka su. To wannan a dunkule shine abin da surar ta taɓo, kuma ta taɓo wasu abubuwa da suka shafi gargaɗi da kuma abin da ya shafi wato umarni da wasu ayyuka na ibada. Wannan sura ta buɗe da faɗar Allah ta'ala subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga wanda ya yi tafiyar dare da bawansa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, tsarki ya tabbata ga wanda ya yi tafiyar dare da bawansa, min almasjid alharami, daga masallaci mai alfarma na Makka, ila almasjid al-aqsa, zuwa masallaci na nesa, allazi barakna haulahu, wanda muka sanya albarka a daura da shi, linuriyahu min ayatina, domin mu nuna wa wannan bawa namu ayoyinmu, innahu huwa samiul basir, lalle shi Allah mai yawan ji ne kuma mai gani.
A wannan sura, kamar yadda muka ce, tana magana akan tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A lokacin da ta sauka, a bayan Allah ta'ala ya yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Isra'i, Allah ta'ala ya yi tafiyar dare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis kuma zuwa sama ta bakwai, zuwa Sidratul Muntaha, har Allah ta'ala ya bashi salloli guda biyar ya dawo da su. To wanda ya faru gabanin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam da shekara ɗaya, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shekara ɗaya, wato shekara ta 12 bayan an aiko shi, bayan aiko shi da shekara 12. A daidai wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wani yanayi na damuwa, saboda yadda yake ta tallata addinin Musulunci ga Qurayshawa, amma sun ƙi karɓa, sai 'yan kaɗan ne suka karɓa. Da dama daga cikinsu, musamman ma manya-manyan gari, faɗa suke da shi, suna ta ƙoƙarin yaƙarsa su ga cewa sun karya wannan da'awar. Ana cikin haka ya je Ta'ifa domin ya tallata wa mutanen Ta'ifa wannan addinin. Kowane Allah zai samu waɗanda za su karɓi wannan addinin hannu biyu biyu, ya samu waɗanda za su taimaka masa wajen isar da addinin. Can ma suka yi masa mummunan tarye, suka sanya yaran su wawaye suka jajjefe shi. Haka ya dawo ba tare da ya samu abin da yake buƙata a wajensu ba. Bayan wannan Allah ta'ala ya jarrabe shi da rasuwar wato matarsa Ummul Mu'minina Khadija bintu Khuwailid, wanda tana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam taimako tun a karan farko lokacin da Allah ta'ala ya fara yi masa wahayi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lokacin da ya dawo gida a cikin firgici, a tsorace, ita ta kwantar masa da hankalinsa, ta sa ainihin ya nutsu, har ta kai shi zuwa ga wani ɗan baffanta Waraka ibn Naufal, wanda ya gaya masa cewa wannan abin da ya zo maka irin sa ne ya zo wa Annabi Musa alaihi salam, saboda shi ya karanta Attaura, ya karanta Linjila, da har ma yana fassara su daga Abraniyanci zuwa Larabci, saboda haka yana da ilimi. To Aisha a Khadija radiyallahu ta'ala anha ta ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmawa sosai. Duk sanda wani abu ya dame shi, in ya dawo gida, to za ta kwantar masa da hankali, zai samu nutsuwa a gidan. To ana cikin wannan Allah ya karɓi ranta ita ma. Sannan a waje Abu Talib, wanda baffansa ne, kuma saboda kasancewar ɗan ɗan uwansa ne, ya tsaya ya ga cewa Ƙuraishawa ba su cutar da shi ba, ya ba shi dukkan wata kariyar da ya kamata ya ba shi. Shi ma a daidai wannan lokacin Allah ya karɓi ransa. Saboda haka waɗanda suke tsayawa suna sharewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hawaye, suna a lallashinsa, suna kuma ba shi kariya, to gashi Allah ta'ala duk ya ɗauke su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wani yanayi da yake buƙatar wani kuma madadi da wani agaji na musamman. To shine a daidai wannan lokacin, bayan waɗannan abubuwa duk sun faru, Allah ta'ala ya tafiyar dare da shi, ba don komai ba, don duk sanda Allah ta'ala ya jarrabu bawansa da wani abu ya yi haƙuri, to kuma abin da zai biyo baya zai zama ni'ima ne kuma alkhairi ne. Saboda haka Allah ta'ala ya jarrabe shi da waɗancan abubuwa, to kuma abin da ya biyo baya sai ya zama ni'imar Ubangiji ce, wato minha ce ba'dal mihna. Bayan an jarrabe shi, sai kuma aka yi masa wannan kyauta. Sannan wannan tafiya ta dare da Ubangiji ta'ala ya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama za ta ƙara tabbatar da annabcinsa, za ta ƙara tabbatar da cewa shi annabin Allah ne, tunda in ba dan annabin Allah ba ne babu wanda zai iya samun wannan, domin abu ne da ba zai yiwu ba a al'ada mutum ya tashi cikin dare, amma wani yanki na dare, ba wai duka daren ba, a wani ɓangare na dare ya yi tafiyar da ake yin ta cikin kwana 40, ya yi ta a cikin 'yan awanni kaɗan ya je ya dawo. To in ba wanda Allah ta'ala ya so ya karfafe shi da wata mu'ujiza ba, ba wanda zai iya samun wannan. Saboda haka a wannan babban dalili ne da yake tabbatar da gaskiyar annabcinsa sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma a nuna cewa wannan addini na Musulunci addini ne wanda ya samo asali tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka sai aka hada Masjidil Haram da Masjidil Aqsa. Masjidil Haram shine masallacin da Annabi Ibrahim salam ya gina Ka'aba, ya gina da umarnin Allah. Sannan kuma jikansa Yaqub shi ya gina Baitul Maqdis, al-Masjid al-Aqsa. To da a nuna cewa wannan addini ci gaba ne na addinin da Annabi Ibrahim salam ya zo da shi, wanda su Qurayshawa suke tutiyar cewa su jikokinsa ne. To da haka da aka tashi aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi can, daga kuma masallaci mai alfarma aka kai shi wani masallaci na Qudus, don a nuna alaƙar da take tsakanin waɗannan gurare duka biyu. Sannan kuma Allah ta'ala ya haɗa shi da annabawa, wannan ma don a ƙara nutsar da zuciyarsa, ya san cewa ba shi kaɗai ne farau ba cikin annabawan Allah. Qul ma kuntu bid'an minar rusuli, ba ni ne farau ba, akwai wasu annabawa da suka gabace ni. Kuma Allah ta'ala ya kai shi gare su, ya haɗa su da shi, ya haɗa shi da su tun ma wato bai koma ga Allah ba, tun yana da rai. Duk waɗannan annabawa da Allah ta'ala ya nuna masa su, ba su kai, ba su je, ba a aje su a wannan mukamin da suke gurin ba, a wannan matsayin da suke guri, da suke cikinsa ba, sai bayan da suka bar duniya. Amma shi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya kai shi tun ma bai bar duniya ba, tun yana da rai Ubangiji ta'ala ya kai shi wannan guri ya haɗa shi da su. To duk wannan dan ya karfafe shi kuma ya kuma tabbatar da cewa shi annabi ne na Allah. A Isra'i shine tafiyar dare, kamar da muka faɗa. Kalmar asra tana nufin a yi tafiya cikin dare. Sannan aka kawo lailan, bayan kalmar asra ɗin tana nuna tafiyar dare, kuma sai aka sake cewa lailan. Wannan lailan ɗin dan a nuna maka cewa tafiyar ba a dukan daren aka yi ta ba, a wani ɓangare na daren aka yi ta, shi yasa aka kawo shi na kira. Wato Allah ta'ala ya yi tafiya da annabinsa da bawansa a wani ɓangare na dare, daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci na nesa, shine masallaci na Ƙudus. Hadisai da yawa daga sahabbai masu yawa sun zo da bayanin Isra'i. Wato akwai hadisai da yawa waɗanda sahabbai da yawa kamar irin su Anas ibn Malik, irin su Sahal ibn Sa'ad, irin su Malik ibn Sa'sa'a, irin su Abu Dharr da sauransu da sauransu, irin su Ali ibn Abi Talib, Abu Dharr al-Ghifari, sahabbai da yawa wanda za su kusa 20 wanda duk sun ruwaito hadisan Isra'i. Saboda haka hadisan Isra'i hadisai ne mutawatirai, wato hadisai ne waɗanda suka zo ta hanyar ganganku, ta hanyar sahabbai da yawa, ba sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Saka ya fi gaban a ƙaryata. Shi ya ma da Allah ta'ala ya tashi ba da labarin, ko sunan manzo Allah ba a faɗa ba. Subhanallazi asra bi abdihi, kawai aka ce tsarki ya tabbata ga wanda ya tafi dare da bawansa, saboda labarin ya riga ya yaɗu, kowa ya san wa ake nufi da bawan a nan. An san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, ba wani wanda zai zo ya ce shi ake nufi da wannan magana, saboda labarin ya riga ya bazu ko ina da ina, don labari ne mai ban mamaki. Sahabbai da yawa sun ruwaito, amma za mu ɗauki kaɗan daga cikin waɗannan ruwayoyi. Ibnu Kathir cikin littafinsa ya tafsirinsa ya kawo ruwayoyin da dama, to amma za mu ɗauki kaɗan waɗanda suka labarta mana yadda abin ya kasance. Akwai ruwayar Anas ibn Malik wanda ya yi ta daga Malik ibn Sa'sa'a, kuma ana cewa ita ce mafi ingancin ma ruwayoyi da aka yi na Isra'i. Ita ruwayar Malik ibn Sa'sa'a, Anas, wato riwaya ce ta sahabi daga sahabi. Shi Anas yana da ruwaya, sannan kuma da ruwayar da ya yi daga Malik ibn Sa'sa'a. Babu shakka ruwayar Anas ga kissar Isra'i ruwaya ce za su zama kana iya cewa daga sahabbai ya ji ta, ko kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya masa, domin shi Anas a Madina ne aka kawo shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan shekara 10. Mahaifiyarsa ta kawo shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya riƙa masa hidima, ya riƙa yi masa aiki. To ruwayarsa ana cikin sahihaini. Malik ibn Sa'sa'a yake cewa haddathahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam haddathahum an lailatin usriya bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu daren da aka yi tafiya da shi, ya ba shi labarin tafiyar dare da aka yi da shi. Qala ya ce bainama ana fil hatimi wa rubbama qala fil hijri, yake cewa ina cikin wato farfajiyar masallaci mai alfarma na Ka'aba, ina nan. A wata ruwayar Ya ce yana alhijir. Alhijir shine Hijir Ismail, wani ɗan zagayen da yake jikin Ka'aba da ake kira Hijir Ismail. Wasu sun ce a nan yake. Akwai ruwaya da ta ce yana gidan Ummu Hani. To amma ruwayar cewa yana cikin masallaci mai alfarma na Makka ta fi dacewa da siyaƙin ba alƙur'ani, saboda cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami. Saboda haka ruwayar da ta ambaci masallaci mai alfarma na Makka ta fi tafiya daidai da nassin da alƙur'ani ya zo da shi, duk da wasu suna cewa an faɗi masjidil haram ko da kuwa a gidan Ummu Hani din ne abin ya faru, saboda dukkan wani guri da yake wannan, dukkan wani mahalli da yake wannan da'irar, shi ma sunan shi masjidil haram, ko da kuwa ba masallacin ba ne. Yake cewa yana gurin a kwance a kishingide, ya ce iz atani atin, sai mai zuwa ya zo min, wato sai mala'ika ya zo min. Sai yake cewa abokin tafiyarsa, mala'ikun su uku ne suka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaya yake gaya wa ɗaya, yake gaya masa ce al-awsatu bayna thalatha. Qala fa atani faqad fa shaqqa ma bayna hadhihi wa hadhihi. Yazo ya tsaga kirjinsa. Annabi yana kwance, mala'ika zo tsaga kirjinsa. Fastakhraja qalbi, ya fito da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa utitu bi taslin min dhahabin mamlu'in imanan wa hikmatan fa ghusila qalbi. Aka zo da wata kwatanniya, wani kwano wanda yake cike da kwatanniya ce ta zinari wacce take cike da imani da hikima. Aka wanke zuciyata, thumma hushiya thumma uida, sannan aka mai da shi aka cikin ƙirji, sannan aka liƙe ƙirjin. Wato wannan tiyata ce ta mala'iku. Thumma utitu bi dabbatin duna al-bagli wa fawqa al-himari abyada. Sannan sai aka zo min da wata dabba. Dabbar bata kai alfadari ba, amma ta fi jaki, kuma farar dabba ce. Jarud ya ce huwal buraq ya Aba Hamza, ce shine buraq, wato buraka da ake faɗa ita ce ko kuwa menene? Sai ya ce eh, ita wannan dabba da Allah ta'ala ya aiko da ya aiko ta, wato ya sa suka zo da ita, ya sifanta ta da cewa ya qa'u khatuhu inda aqsa tarafihi, tana ajiye kafarta a iya wato iya nisan ganinta, inda duk ta hango to nan kafarta za ta sauka. To kaga kuma ba a san iya ganin nata ba, don haka tafiya ce wacce aka yi ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya ce fahumiltu alaihi, aka ɗora ni akan wannan dabbar. Fanṭalaqa bi Jibrilu alaihi salam, Jibrilu ya tafi da ni hatta atabi ila sama'id dunya, har sai da ya zo sama ta kusa da ni. A nan ya ci gaba da bada kisar mi'raji ne kuma, Isra'i zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis kuma aka yi sama da shi, wannan kuma shi ake kira mi'raji. A nan za ku ga da Allah ta'ala ya ga dama ba sai an yi wannan ba, ba sai an ɗauko wata dabba ba an ɗora shi a kai an yi waye an yi waye, amma duk sai da aka yi wannan don a nuna maka cewa a Ubangiji ta'ala ya sanya komai ya zama a bi shi daki-daki. In ya ga dama, kamar yadda ya halicci sama da ƙasa da sauran halittu cikin kwana 6, in ya ga dama da kun fa kun zai yi. To amma ana son komai za ka yi, ka yi shi cikin nutsuwa, ka yi shi a tsari. Mala'ika Jibril ya zo sama ta kusa, wato sama ta farko, fastaftaha, sai ya nemi a buɗe sama su shiga. A sama ƙofofi ce, kamar da Allah ke futtihati sama wa kanat abwaba. Annan alƙiyama ta tashi duk waɗannan ƙofofin za a buɗe su. To a daidai lokacin akwai mala'iku da suke gadin ƙofar, sai ya je ya ce a buɗe. Faƙila, sai aka ce man haza, waye nan? Sai ce Jibrilu ne. Ƙila wa man ma'aka, ce kai da waye? Da ba shi kaɗai ba ne, to kai da waye? Ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai mai gadi ya ce awa qad ursila ilaihi, an aika masa ya zo ne ko kai ka gayyato shi? Kaga su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba ruwansu da cewa wanda ya zo ɗin nan ya fi su matsayi a gurin Allah. Su dai tunda dai ba a ce da su zai zo ba, To ba su buɗe ba sai an gaya musu cewa eh, an yadda a buɗe masa. To wannan shine cika aiki na mala'iku. Sai Jibril ya ce eh. Faƙila, sai aka ce marhaban bihi, maraba da shi wannan bako, wala ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da wannan zuwa nashi. Ya ce sai aka buɗe mana, ina shiga ciki sai naga Adam alayhi salam, annabi Adam alayhi salam. Sai aka ce wannan mahaifinka ne Adam, ka yi masa, wato yi masa sallama. Fasallamtu alaihi, sai na ce assalamu alaikum. Faradda alaihi salam, ya ce wa alaikum assalam. Sannan sai ya ce marhaban bil ibn salih wa nabiyyi salih, sai ya ce maraba da ɗa na gari kuma annabi na gari. Ya ce sannan aka sake yin sama da ni, sama ta biyu. Nan ma aka nemi, Jibril ya nemi a buɗe, aka sake tambaye shi waye shi, ya ce Jibrilu ne. Aka ce kai da waye? Ya ce shi da Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aka sake tambaye shi an aika masa ne ya zo? Ya ce eh. To shine aka ce marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a, maraba da shi, madalla da wannan zuwa da yayi. Aka buɗe masa, ya ce aka buɗe mana, muna shiga sai naga Isa, annabi Isa da Yahya, annabi Yahya, su kuma 'ya'yan abin nan iyayensu iya da kanwa ne, ibnal khala ne. Sai ya ce, sai Jibril ya ce hazani Yahya wa Isa fasallim alaihima, ce to wannan Yahya ne, wannan Isa ne, kai musu sallama. Annabi ya ce sai na musu sallama, suka mayar mun da sallama. Sannan sai suka ce marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih, suka ce madalla da dan uwa na ƙwarai kuma annabi na ƙwarai. Ya ce sannan aka sake yin sama da ni, aka zo da ni sama ta uku. Nan ma Jibril ya sake cewa a buɗe, aka sake tambaye shi shi wane ne? Ya ce shi Jibrilu ne. Waye tare da kai? Ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ce an aika masa ne ya zo? Aka ce, ya ce eh. To aka buɗe musu suka shiga, aka ce marhaban bihi wala ni'mal maji'u, maraba da shi kuma madalla da wannan zuwa nashi. Ya ce muka shiga sai ga Yusuf alaihi salam, ya gan shi an ba shi rabin kyau na duniya duka. To duk wani abu da yake kyau ne, to Allah ta'ala ya tattara masa rabin wannan gaba ɗaya. Ya ce da shi wannan Yusuf ne, ka yi masa sallama. Ya ce na yi masa sallama, ya mayar min da ansa. Sannan sai ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, ya ce maraba da ɗan uwa na ƙwarai kuma annabi na ƙwarai. Sannan sai aka tafi da ni sama ta huɗu. Nan ma abin da ya faru a sama ta biyu, ta ɗaya, ta biyu ya sake faruwa a nan ma. Nan ma aka ce da ni marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a, maraba da shi ko madalla da wannan zuwa nashi. Aka buɗe, muna shiga sai ga annabi Idris alayhi salam. Mala'ika Jibril ya ce wannan Idris ne. Ya ce fasallamtu alaihi faradda alayhi salam, na yi masa sallama assalamu alaika, shi kuma ya mayar min da ansa. Ya ce da ni marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da dan uwa na ƙwarai kuma annabi na ƙwarai. Sannan sai aka tafi sama ta biyar, nan ma abin da ya faru a baya sake faruwa, ya sake maimaituwa. To nan ma da muka shiga sai muka samu Haruna dan uwan annabi Musa. Sai Jibril ya ce wannan Haruna ne, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai gansu ba a lokacin da yake ganin su. Haka in ya an gan sai an ce masa wannan wane ne. Ya ce ne masa sallama ya ansa mun. Ya ce marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih. Sannan aka tafi sama ta shida da ni, nan ma Jibril ya nemi a buɗe, aka buɗe bayan an masa tambayoyi. Nan ma aka ce marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a. Aka buɗe mana, ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna shiga sama ta shida sai ga Musa alaihi salam. Jibril ya ce haza Musa alaihi salam, wannan annabi Musa ne. Ya ce na masa sallama ya ansa mun. Sannan ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, yake cewa maraba da ɗan uwa na ƙwarai kuma annabi na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina barinsa na wuce shi sai na ji ya fashe da kuka. Aka ce masa me yake sa ka kuka? Ya ce ina kuka ne domin ga wani saurayi da Allah ta'ala ya aiko a bayana, Amma al'ummar da za su shiga aljanna sun fitawa yawa. Wato wannan al'ummar da za su shiga aljanna sun fi Yahudawa yawa. Sannan aka sake yin sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa sama ta bakwai. Nan ma aka sake yin tambayoyi, aka buɗe musu suka shiga. Aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam marhaban bihi wa la ni'mal maji'u ja'a. Sannan aka buɗe suka shiga. A nan kuma sai ya ga Ibrahim alaihi salam. Aka ce to wannan Ibrahim ne alaihi salam. Ya ce sai dai masa sallama, sai an samu. Sannan ya ce marhaban bil ibn salih wa nabi salih, maraba da ɗa na ƙware kuma annabi na ƙware. Kun ga Annabi Adam ya ce ɗa, Annabi Ibrahim shi ma ce ɗa, saboda Annabi Ibrahim shine abul anbiya gaba ɗaya. Ya ce summa rufi'at ilayya sidratul muntaha, sai aka kuma nuna min magaryar tikewa. Fa idza nabquha mithlu qilali hajar, sai ga 'ya'yanta tamkar tulunan garin Hajar. Hajar a cikin Yaman ne, wato suna da wasu tuluna na musamman. Annabi ya faɗi haka don ya kwatanta wa su sahabbai da suke gurin su gane irin girman waɗannan 'ya'ya na ita wannan magarya. Wa idza waraquha mithlu adhanil fiyala, sai ga ganyen magaryar kuma kamar kunnuwan giwaye. Aka ce min wannan ita ce magaryar tuƙewa. Wato in aka yi wahayi a nan ne mala'iku suke karɓar wahayi daga nan, sannan duk abin da ya tashi daga can iyakarsa nan, sannan kuma sai a karɓe shi zuwa sama. Wato nan ne dai wato kamar tasha da ake aiko saƙon Allah, ko kuma daga ƙasa ko daga sama. Ya ce wa idza arba'atu anharin nahrani batinani wa nahrani zahirani, sai ga wasu ƙoramu guda biyu, wasu a ciki wasu a waje, wasu a ciki a ɓoye wasu kuma a waje. Faƙultu, sai na ce ma haza ya Jibril, waɗannan kuma waɗanne irin ƙoramu ne? Sai ce waɗannan ƙoramun na daga ciki ƙoramun aljanna ne, na daga waje kuma ƙoraman Nil da Furat, Nil ta Masar da Furat kuma ta Bagadaza. Qala thumma rufi'a ilayya albaytul ma'mur, sai kuma aka nuna min albaitul ma'mur, wannan gida da mala'iku suke raya shi da ibada, wanda shi a sama kamar ka'abar mala'iku ne. Wato shi a sama tamkar ka'abar mala'iku ne, kamar yadda nan ka'aba koyaushe cikin ibada ake a gindin ka'aba, shi ma haka can a kullum mala'ika 70,000 za su shiga su bautawa Allah a ciki, kuma in sun fito ba za su sake koma ba, su ne za su shiga. To ya ga Annabi Ibrahim a lokacin yana zaune a gurin, ya jingina bayansa da ya jingina da wannan ɗaki. Wato kamar yadda shi ya gina wannan ɗaki a nan na ƙasa Ka'aba, to can ma Ka'aban mala'iku, Ubangiji ta'ala sai ya sakanka masa da aje shi a wajen Ka'aba ta mala'iku can. Sannan Anas ya ci gaba da cewa thumma utitu bi ina'in min khamrin, annabi ya ce sai aka zo min da ainihin akushi a ƙwarya ta giya, da wata kuma ta nono, da wata kuma ta zuma. Ya ce fa akhastu laban, sai na zaɓi nonon. Qala hadhihi alfitratu anta alaiha wa ummatuka, ce to ka zaɓi fitra, wato ka zaɓi lafiyayyar halitta ko kuma lafiyayyar zuciya wadda ita ce al'ummarka za su kasance a kai, wato ka zaɓi musulunci. Shi yasa mutumin da ya yi mafarki yana kwankwadar nono ba mafarki ne mai kyau ƙwarai da gaske. Thumma furidat alayya salatu 50 salatan, aka farlanta mun sallah adadi 50, sallah guda 50 da kullum mutum zai yi. Fa nazaltu hatta ataitu Musa, ya ce na gangaro har sai da na zo sama ta shida inda Annabi Musa yake. Sai Annabi Musa ya ce me aka farlanta wa al'ummarka? Sai na ce salloli 50 kowace rana. Sai ya ce al'ummarka ba za su iya sallalo 50 ba, domin ni na gwada na gani, na gwada mutane gabaninka, na yi wahala, na sha wahala da banu Isra'ila. Don haka ka koma zuwa ga Ubangijinka ka roƙe shi ya sassauta wa al'ummarka. Sai na koma, sai ya rage mun 10, a watar ware ya rage mun 5, wanda ita ce tafi shahara, ita ce kuma tafi inganci, sai ya rage 5. Ya sake dawowa zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, ya ce to da me aka umarce ka yanzu? Ya ce salloli 40, wannan bisa ga ruwayar cewa 10, salloli 40.
Sai ya ce al'ummarka ba za su iya ba, ba za su iya sallah 40 ba kullum, dan na gwada mutane gabaninka, na sha wahala da Banu Isra'ila, wahala ba kaɗan ba. Ka koma ka roƙi Ubangijinka ya sassauta wa al'ummarka. Ya ce na koma aka sake rage 10. Na sake dawo Annabi Musa alaihi salam, ya ce da me aka umarce ka? Ya ce an dawo da su 30. Ya ce to al'ummarka ba za ta yi sallah 30 ba kullum, ka koma ka nemi a sassauta maka, dan ni na gwada Banu Isra'ila, na sha wahala da su, na san mutane kafin ka san su. Ya sake komawa aka kakkaɓe masa 10. Ya dawo gurin Annabi Musa alaihi salam ya tambaye shi, ya ce yanzu 20 aka bar mun. Ya ce ka sake komawa. Ya sake gaya masa, ya ce zan saboda ni na san mutane gabaninka, kuma na sha wahala da Banu Isra'ila ba kaɗan ba, ya ka koma ka roƙi Ubangiji ya sassauta wa al'ummarka. Ya ce na koma aka sake kaɓa 10. Annabi Musa ya sake cewa ka koma. Na koma aka kakkaɓe 5, ta dawo saura 5. Na dawo na sami Annabi Musa ya ce da me aka umarce ka? Na ce an umarce ni ne da salloli 5 a kullum. Sai Annabi Musa ya ce to ni na gwada mutane gabaninka, na kuma sha wahala da Banu Isra'ila ba kaɗan ba, ka koma Ubangijinka ya rage maka. Sai annabi ya ce da shi sa'altu rabbi hatta stahyaitu, na je na yi ta tambaya, na yi ta tambaya, har kuma yanzu kunya nake ji. Walakin arda wa usallim, da ce na yarda kawai na sallama, a bashi a 5 ɗin. To daga nan sai mai yekuwa yekuwa cewa qad amdaitu faridati wa khaffaftu an ibadi, ya ce na zartar da wannan farilla tawa kuma na sassauta wa bayina. A wasu ruwayoyi Allah ta'ala ce su ne abin nan hiya khamsun wa hiya khamsuna, salloli 5 ne amma a 50 suke, inda dukkan wani aiki hasana ana linka maka shi gida 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Saboda haka in kai sallah ɗaya to za a baka ladan sallah 10, in ka kuma yin wata za a baka ladan sallah 10, kaga 5 ta koma 50. La yubaddalu alqawlu ladayya, ya ce ba a canza magana gabana. To a wata ruwayar an nuna cewa sai da Allah ta'ala ya gaya masa wannan cewa an baka 5, kuma a wannan 5 din za a baka ladan 50 din. Da ya dawo Annabi Musa ya ce koma, ya ce ka ina jin kunya, ba zan iya komawa ba. Abdullah bin Shaqiq yake cewa na cewa Abu Dharr al-Ghifari, ruwayar sa kenan, ruwayar Abu Dharr, ce law ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'altahu qala wa ma kuntu tas'aluhu qultu kuntu as'aluhu hal ra'a rabbahu. Ce da yake cewa nake cewa na cewa Abu Dharr da ka ga manzon Allah, da na ga manzon Allah da na tambaye shi. Law ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'altuhu, inji shi Abdullah bin Shaqiq, ce na cewa Abu Dharr ni ko da Allah ya sa na ga manzon Allah sallallahu alaihi na masa tambaya. Ce me zaka tambaye shi? Yace zan tambaye shi ya ga Ubangiji da idansa. Kala sai Abu Dharr ya ce inni sa'altuhu, to ni na tambaye shi. Qad ra'aytuhu nuran anna arahu, ce haske na gani ya zan gan shi. Wato Ubangiji ta'ala ya sa shamaki tsakanin ganinsa da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zama haske ne, saboda haka ya ga haske, amma ta yaya zai ga Ubangiji? A wata ruwayar Abu Dharr yake cewa tana cikin Musnad Imam Ahmad, tana cikin Sahih Muslim. Abu Dharr yake cewa har ra'aita rabbak? Qala nurun anna arahu. Haske ne, wato haske ne ya shiga tsakaninmu, shamaki tsakaninmu, ta yaya zan gan shi? Saboda haka abin da yake aqida ta Ahlus Sunna shine ganin Ubangiji wato ƙwaro-ƙwaro, ido da ido, wannan sai a lahira. Annabi Musa ya nuki Allah ya bashi wannan, arini anzur ilaik, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Saboda haka bai ga Ubangiji, wato bai ga zatin Ubangiji ba, amma ya ga haske. Shi yasa magabata suka yi ta saɓani, ya gan shi ko bai gan shi ba. Akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ya ce ra'ahu, a wata ruwaya ya ce ra'ahu bi fu'adihi.
Ya gan shi da zuciyarsa, wato amma ba da idansa ba. Shi yasa babu wata ruwaya ɗaya da ta inganta daga magabata ko daga sahabbai wacce ke cewa ra'ahu bi ainai ra'sihi, ce ya gan shi da idansa, idanuwan nan da suke jikin kansa. A'a, sai dai a ce ra'ahu, ya gan shi. Wanda ya ce ra'ahu yana nufin ra'ahu bi fu'adihi, ru'yatu ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a. Saboda ya gan shi amma gani na zuci, ba wai gani na ido da ido ba. Wannan shine, ita ce magana wacce take mafi inganci. Waɗanda suka kore ganin ba sun kore gani na zuciya ba ne, kamar Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa wanda ya gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa to ya yi wa Allah ƙarya, saboda Allah ta'ala ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Wato ba ido baya riskarsa, shine yake riskar idanuwa. To a nan ba ta kore gani ba ne na zuciya, ta kore gani ne na wannan na ƙwayar ido. A haka ya kamata a ɗauka. So haka sai ya zama maganar ta da ta Abdullahi dan Abbas ba saɓani. Shi da ya tabbatar da gani ba gani na ƙwayar ido ba yake nufi, ita kuma da ta kore gani ita ma ba na ƙwayar ido take nufi ba. Shi da ya tabbatar da gani yana nufin gani na zuci, ita kuma da ta kore tana nufin gani na ƙwayar ido. Saboda haka maganganunsu babu karo. A ruwayar Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lamma usriya bi marrat bi ra'ihatun tayyiba, yayin da aka yi tafiyar dare da ni sai na wuce wani guri yana kanshi sosai, sai na ce ma hadhihi ra'iha, wannan ku kanshin na menene? Sai aka ce ma shitatu binti fir'auna wa auladiha wa auladuha, wannan ita ce mai tajewa yar abin nan yar fir'auna gashinta, wato ita ce take aiki a gidan fir'auna, tana tajewa yar fir'auna gashinta da 'ya'yanta. Saqata al-mishtu min yadiha, wata rana tana tajewa yar fir'auna kai, sai ma abin nan matajin kansa ya kubuce ya faɗi daga hannunta. Sai ta ce bismillah. Sai yar fir'auna ta ce babana kenan. An ce bismillah, ta ce babana kenan. Sai ta ce a'a, ba ubangiji na ubangijinki ubangijin babanki, rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki. Kaga da kakkiya a gidan fir'auna take faɗar haka. Sai ta ce awalaki rabbun ghairu abi, ah ke kina da wani ubangiji ashe banda ubana? Sai ta ce ƙwarai kuwa, rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki, ubangiji na ubangijinki ubangijin babanki shine Allah. Shikenan sai ta je ta gaya babanta, ai mai taje mun kan nantawa ga abin da ta ce. Sai ya sa aka kawo ta, ya ce alaki rabbun gairi, ashe banda ni akwai kina da wani ubangiji? Sai ta ce na'am. Ta ce rabbi wa rabbuka Allahu azza wa jalla, ubangiji na ubangijinka shine Allah. Sai ce to a je a kanar kakkiyar dalma. Aka kanar kakkiyar dalma, ya ce to da ita da 'ya'yanta duk a jefa su ciki. Sai ta ce masa ina da buƙata ɗaya a wajenka. Sai ya ce menene buƙatar ki? Ta ce in an ka kashe mu ka tara kashina da na 'ya'yana a guri guda, wato ka sa mu a kabari ɗaya. Sai ya ce to shikenan, wannan ba matsala, kin cancanci mu yi haka saboda kin bauta wa gidanmu, wato ta yi mana, kin mana aiki, kin cancanci mu miki wannan alfarmar. Saboda haka yasa aka riƙa jefa 'ya'yanta ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, aka zo kan wani mai shan nono. Sai yake cewa ya umma ka'i wala taqa'asi fa innaki alal haqq. Yace ya babata, je ki fada cikin wuta, kakki ja da kakki dagi, domin akan gaskiya kike. To daidai kabarinta ne aka wuce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta kanshi ita da 'ya'yanta. Ibnu Abbas har ila ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ruwayarsa tana cikin Musnad Imam Ahmad da kyakkyawar salsala, Yake cewa a daren da aka yi Isra'i da ni, wato aka yi tafiyar dare da ni, da gari ya waye, fa asbahtu bi Makka, na waye gari a Makka, fa zaitu bi amri wa araftu anna an-nasa mukadhibi. Yace sai na ji tsoro saboda na san mutane za su karyata ni, daman kaɗan ake jira. Faqa'ada mu'tazilan hazinan, annabi ya koma gefe guda ya zauna duk hankalinsa a tashe. Yanzu ya zai ya fito ya gaya wa mutane cewa je ya je Baitul Maqdis, tafiyar kwana 40 ya yi ta a wani yanki na dare, gashi yau da safe a garin Makka. Yaya kuma za a je a yi ta baza shi ana ta karyata shi? Wannan abin yana ya shiga damunsa. To amma dole ya faɗa. Yana zaune sai ga maƙiyin Allah Abu Jahal ya zo, sai ya zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar mai izgili, cikin tsokana sai ya ce akwai sabon labari ne? Sai maza Allah ya ce ƙwarai kuwa akwai. Sai ya ce meye labarin? Sai ya ce jiya an yi tafiyar dare da ni. Ce ina kuma aka je da kai? Ya ce Baitul Maqdis. Ce shine kuma yanzu ka dawo, har yanzu kana cikin mu da sassafen nan? Ya ce na'am. To sai cewa da shi ƙarya yake yi, saboda yana so ya kirawo mutane, sai an taru sai ce sake faɗan labarin, wato irin ya ƙara fito da shi gaban mutane ya ji kunya, wato kamar ya samu wani makami yanzu da zai yaƙi manzo Allah da shi. Saboda haka sai ya ce da shi, kana ga idan na kirawo jama'a, na tara jama'a, za ka gaya musu abin da ka gaya mun? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa eh. Shikenan sai ya tafi, ku taho ku taho, Banu Ka'ab, Banu Lu'ay, Banu Hashim, Banu waye, duk ya ta taro kabilu da gidaje daban-daban. Duk wata majalisa ta watse, aka nufi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Suka zo suka zauna. Ya ce to ka gaya wa mutane abin da ka gaya mun. Ya zata annabi zai iya faɗa ba. Sai annabi ya ce da shi, ya ce da su, jiya an yi tafiyar dare da ni, an yi Isra'i da ni. Suka ce zuwa ina? Ya ce zuwa Baitul Maqdis. Ce shine kuma yanzu da safe kana nan? Ya ce eh. Shikenan daga wanda zai riƙa tafa hannunsa sai wanda zai riƙa ɗora hannunsa a ka, wato an ji wata ƙarya da ba a taɓa jin irinta ba. Sai suka ce to za ka iya gaya mana yadda masallacin yake? Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je Kudus ba, amma a cikinsu akwai 'yan kasuwa da suke fita su je can. Saboda haka akwai wanda sun je sun ga yadda gurin yake. To yanzu bara a ƙure shi ya faɗi yadda gurin yake. To shine sai ya ce sai na ci gaba da gaya musu, ina ta gaya musu, ina ta gaya musu, har aka zo ce guri kaza yana da kaza, akwai tudu, akwai kwari, akwai dutse, akwai kaza, akwai fari, akwai baki. Aka zo wani guri haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan fara in'ina. Nan da nan Allah ta'ala ya aiko mala'ika, aka riƙa nuna masa abin kamar majigi. Saboda haka sai ya riƙa ganin ga abin nan gaban shi kawai yana ta gaggaya musu suna gani. Sai suka ce kai, amma dai magana dai sifanta gurin nan fa ya sifanta shi daidai. To amma magana a yadda da shi shine kuma tashi hankali. Shine wasu sai suka garzaya wajen Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Aka je aka buga masa gida da sassafe fito. Shi kaji kuma abin da mutumin naka yake faɗa mana yanzu? Ce me yake faɗa muku? Yake cewa suka ce ai wai kaji an yi tafiya da daddare da shi, an je da shi Kudus, an kuma dawo da shi a yau. Sai yake cewa ya faɗi hakan? Ko kun ji ya faɗa hakan? Suka ce ya faɗa. Ce to inda ya faɗa gaskiya ya faɗa. Inda har ya faɗa, shi abin da yake so ya tabbatar ya faɗa ko bai faɗa ba. In dai ya faɗa, ya ce to gaskiya ya faɗa. Ya ce to ni da na yarda da shi a game da labarin da ya fi wannan, labarin da ya fi wannan girma na yarda da shi. Ya ce ana kawo masa wahayi daga sama, Allah yana aiko masa wahayi, na yarda da shi a nan, sai kuma ki yarda da shi akan batun ya je Baitul Maqdis nan ya dawo. Labarin sama can ake bani ce an kawo masa in yadda. Tun daga lokacin aka riƙa kiran shi as-Siddiq. Saboda haka Allah ta'ala ya yi tafiyar dare da annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga masallaci mai alfarma na Makka zuwa na Qudus, daga can aka yi mi'raji da shi. Kuma wannan ya faru sau ɗaya a tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama a sirarsa duka, domin ruwayoyi sun zo daban-daban. Wasu zo da wani abu wanda wata ruwayar bata zo da shi ba, wata ta zo da wani abin da wata ruwayar ta zo da akasinsa. To wannan ta sa wasu sai suka karkacewa Isra'in ba ɗaya aka yi ba, An yi Isra'i da shi a bacci, an yi Isra'i da shi a farke. An yi da bacci da farko, daga baya aka zo aka yi na farke. Wannan kuskure ne. Isra'i guda ɗaya ne, bai maimaitu ba. Mi'raji guda ɗaya ne, bai maimaitu ba. Kuma ta yaya za mu suranta cewa ya maimaitu? A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓo sallah 50, an rage masa ita zuwa 5, sannan aka sake yin wani Isra'in mi'rajin da shi, kuma aka sake bashi 50, kuma ya sake neman ta koma 5. Kaga wannan hankali ba zai karɓa ba. Saboda haka labari ɗaya ne, ko da kuwa masu ba da labarin ruwayoyin za a samu bambanci, to amma akan samu tacewa ta hanyar a ga wace ruwaya ce aka faɗuwa a kanta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da shi da jikinsa da ruhinsa duka, da jikinsa da ruhinsa. Akwai masu cewa an yi Isra'i da ruhinsa kawai, to amma magana da take daidai ita ce an yi Isra'i da ruhinsa da jikinsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi, bi abdihi, al-abdu yutlaqu ala ruhi wal jasad. Aka ce bawa, bawansa, yayi tafiyar dare da bawansa, da ruhinsa da jikinsa. Sannan a farke aka yi, ba a bacci ba, tunda inda a bacci ne ba zai zama abin mamaki ba. Qurayshawa ba za su karyata shi ba dan ya ce yayi mafarki ya je Baitul Maqdis, ba za a gan shi, amma a ce da jikinsa ya je, to wannan shine abin mamaki. Wannan ita ce magana da ta fi inganci. Akwai tambaya da aka taɓa yi wa Ibnu Taymiyya cewa da Lailatul Qadri da Lailatul Isra'i wanne ya fi? Wasu sun ce Lailatul Qadri ta fi falala, wasu sun ce Lailatul Isra'i ta fi falala. Ya tashi ba da ansa ya ce to in kana nufin Lailatul Qadri ta Lailatul Isra'i, kana nufin daren da aka yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka je da shi Sidratul Muntaha, aka je aka bashi salloli guda 5 ya dawo, wannan daren yin ibada a cikinsa ko yin wani abu na kusantar Ubangiji a cikinsa ya fi falala, ya fi lada sama da Lailatul Qadr. To wannan maganar babu wani da ya taɓa faɗarta, ba wani sahabi ko tabi'i ko wani malami daga cikin malaman musulmi magabata da ya taɓa faɗar wannan maganar. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama an bashi salloli guda 5, kuma an ɗaukaka shi zuwa ga wannan matsayi babba a cikin wannan dare, ba shi yake nuna cewa kuma mu za mu riƙi wannan daren ya zama wata dare ne da za mu riƙa yin wani ibada ba. Ce muka yi haka to mun zama min jinsi Ahlul kitabi, mun zama kamar Ahlul kitabi waɗanda suke bibiyar lokuta da kuma gurare na annabawansu suna yin bauta a gurin ko a lokacin, wanda ko musulunci bai zo da wannan ba. Abu da ya tabbata a cikin Musannaf, wata rana Sayyidina Umar ya ga mutane an yi tafiya, ya ga mutane suna ta rugawa, suna ta tsere zuwa wata bishiya, kowa yana ƙoƙarin ya je ya shimfiɗa sai ya sallah a gurin. Ya tambaye su fa wannan menene? Suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a nan ne. Sayyidina Umar ya daka musu tsawa, ya ce to wannan shi ya halaka waɗanda suka gabace ku, sun kasance suna mayar da guraben da annabawan suka zauna masallatai, gurin ibada, har ma da ƙarshe suka riƙa bauta a guraren. Yake cewa to wanda sallah ta riske shi a gurin yayi, wanda kuma sallah ba ta riske shi a gurin ba to ya ci ya wuce gurin, ba sai ya tsaya ba. Ce to haka wanda yake tunanin cewa wannan gurin, wannan ranar ta fi Lailatul Qadri ne daraja, saboda haka yin ibada a cikinta, wanda ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganar ibada ne a cikin Lailatul Qadri. Ce man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya tsaya daren Lailatul Qadri yana ibada, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kaga Lailatul Qadri ya faɗa. Sannan ita kuma daren da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kansa daren ba a iya tantance shi, saboda Allah ta'ala ya batar da watan ma, ballantana a goma ta nawa ce abin ya faru, ballantana ranar. Shi yasa zaka ga wasu malamai sun ce a Rabiul Awwal ne, wasu sun ce a Rabiul Akhir ne, wasu sun ce a Ramadan ne. So haka babu wata magana guda ɗaya wacce zaka ce tabbas wannan ita ce. Allah ma ya ɓoye da abin, ya ɓoye daren. Saboda haka in kuma ka ce abin da aka bashi a Isra'i, salloli ɗin nan da aka bashi wani babban abu ne, tabbas kuma abin da aka bashi a Lailatul Qadr mai ai babba ne, domin a cikin Lailatul Qadr ne aka saukar da Alqur'ani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Alqur'ani kuma shine ya ƙunshi dukkan rayuwa ta musulunci gaba ɗaya, dukkan wata falala Da musulmi zai samu da ɗauka da zai samu ta hanyar Alƙur'ani zai same ta. Babu shakka Allah ta'ala ya ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya darasta shi a wannan daren. Ba ma ba wai yana nufin kuma shikenan daren ya zama ko ranar ta zama ranar biki ba, kamar yadda wasu suka maida ta ranar biki, ranar maulidi ko wani abu. Wannan ba shi da tushe a musulunci. Sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, waɗanda suka zo bayan su ba su yi ba. Malaman nan na shari'a, su Maliku, su Abu Hanifa, su Ahmad, su Shafi'i, babu ɗaya da wanda ya ce a yi. Kuma haka nan malaman da suka zo bayan su, irin su Imam Bukhari, Muslim da sauran malaman hadisi, babu ɗaya wanda ya taɓa yin wannan ko ya ce a yi. Saboda haka wani abu ne sabo a musulunci wanda ba shi da asali. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake gaya mana a wannan sura, a wannan aya: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Insha Allah gobe za mu fassara wannan ayar baki da baki kafin mu je ga ayoyin da suke gaba. A fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.